أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. A wannan wani ɗan takaitaccen saƙo ne nake so zan turawa ɗaya daga cikin wato malaman wahabiya maƙiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan saƙo insha Allah tabaraka ta'ala ba na son yayi tsawo, duk da akwai ɗan abubuwa masu yawa da zan gabatar a kansa. To amma dai duk da haka ba na son yayi tsayi insha Allah. Kamar yadda kuka gani, wato nasiha ne da kuma jan hankali zuwa ɗaya ga cikin waɗannan malamai. Duk da shi wannan malami na wahabiya bai fiye adatan a dinga ganin ana samun karo tsakaninsa da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Zaka ga yana kira zuwa ga wahabiyancinsa da abin da ya fahimta da irin abin da ya hanga shi ne addini. A saɓanin wasu daga cikin malamai na makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga saɓaninsu. To ala ayyi halin, wannan malami kamar yadda kuka ga na rubuta sunansa, sunan shi Malam Ibn Uthman. Malam bin Usman, kwanaki mun ɗan yi masa wani gajeren raddi, wanda wannan gajeren raddin muna burin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cusa mai hasken shari'a a ciki dangane da irin abubuwan da zukatansu suke kunsa da shi na rashin ganin girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan karatun da zan yi yanzu karatu ne wanda wasu maganganu ne nashi guda biyu wanda na 'yan mintuna kaɗan aka turo min ya yi su dangane da maulidi, irin challenges ɗin da muke musu. Kun ce ba za ku yi maulidi ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, saboda sahabban annabi ba su yi ba, irin naku faɗan annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai da su waye ba su yi ba. Cewan ba za ku yi ba, abun mamaki, abun mamaki kuma sai aka kama ku kuna yin waɗansu abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kamar irin tafsirin alƙur'anin nan da ake yi. Malam sai ya fara ɗagyalgyal yana ƙoƙarin wai ya samo wai tafsiri fa, tafsiri dai yan uwa da kuka ga suke yi da azumi, ga majabaki, ga malam yana fassara, ga masu sauraro a cikin watan Ramadana a keɓe ana yi. Wai wannan abun malam yake so ya samo wa hujja daga alƙur'ani. To na ce abun mamaki, abun mamaki. To amma kuma malam in bai mance ba, wato abun nashi, wato tafiyar tashi ce, jakinsa ne ya kage a tsauni. Domin inda malam zai tuna a karatun da muka yi muka ba su challenges, abubuwa 10 ne muka kawo wanda ku wahabiya kuke yi. Wannan abun kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarnin kuma a yi ba, amma kuna yin wannan abun. Annabi bai yi ba, bai yi umarnin a yi ba, sannan kuma kuna yin wannan abun. To abun mamaki shine muke faɗa, yaya kuke yin abin da manzo Allah bai yi ba? Yaya kuke yin abin da sahabbai ba su yi ba? Kuma wannan abin ba ku isa ku ce ba addini ba ne. Mun ba da misali, amma kawai malam ka ɗauki ƙwaya ɗaya ne sai kana faɗa cewa wai wanda ya ce maulidi, dan ana yin maulidi annabi sallallahu alaihi ma gashi ana yin tafsiri, wannan ma kaman bai san addini ba. Ba haka ba ne. Abubuwan da aka lissafa muku kuna yi wanda annabin bai yi ba ai suna da yawa. Mun kawo muku daga ciki, mun kawo muku taqsimut tauhidi, raba tauhidi gida uku. Manzo Allah yayi, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi. Ina ne suka ce tauhidi ya rabu gida uku? Tauhidi zai rabu gida uku, a ina suka faɗi wannan magana? Idan akwai gurin muna baran malam ya kawo mana yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama suka ce tauhidi ya rabu gida uku. Mun kawo maka sharuɗai na la ilaha illallah guda bakwai wanda dan Abdul Wahhab ya sa a littattafansa, wanda kafin shi babu wani malamin da ya taɓa sa wannan sharuɗan na la ilaha illallah.
Mun kawo muku a athari nan na Mujahid cewan hadisul iqa'ad, Allah zai zaunar da manzon Allah kan al'arshi tare da shi. Muka ce muku annabi bai faɗa ba, sahabbai ba su faɗi wannan ba, gashi ku kuma kun ɗauke shi kun sa shi a babin aƙida. Mun kawo muku batun zakharfatul masajidi, ƙawata masallatai da kuke, annabi ya hana amma kuna yi. Mun kawo maka batun jam'ul mushafi, haɗa alƙur'ani guri ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba amma malam yana yi. Mun kawo maka tanqidul mushafi, ɗugu wa alƙur'ani, manzo Allah da sahabbansa ba su yi ba. Mun kawo maka batun almusabaqa alqur'aniyya, musabaqa na alqur'ani da kuke yi, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, duk kuna yi. Mun kawo maka alwazul wadani, wa'azin ƙasa, me yasa kuke yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Mun kawo maka tafsirul qur'an, wato yadda kuke fassara alqur'ani a watan Ramadana. To wannan gabar ita kadai malam ka ɗauka. Mun kawo maka almadarisul islamiyya, mun kawo maka at-tashaffi bi ayati sakina, yanda Ibnu Taymiyya yake kawo waɗannan ayoyi yake neman waraka da su. Wannan duka annabi bai yi ba, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba. Me yasa malam kai kake yin waɗannan abubuwan da sunan addini kuma kake kai hari wa maulidi? To amma abin mamaki, malam sai ya ɗauki gaba ɗaya, ita ce gaban tafsiri, sai yana neman ya ba abin kariya. Amma ina so ku tsaya ku saurari malam ku ji me zai faɗa. Insha Allah tabaraka ta'ala in ya faɗa sai mu bashi ansa a kai bi iznillah tabaraka ta'ala.
To sai ka ɗauki misali tafsiri. Shin fassara Ƙur'ani ba shi da asali tunda akan tafsiri aka yi magana? Wala ya tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ko haka Allah ya faɗa a cikin suratu Al-Furqan. An gane ko? Kana jina kuwa? Madalla. Allah ya ce kafirai, ga yama kafirai duk abin da suka kawo maka sai mun zo maka da littafi da ya fi kowanne kyau kuma ya fi kyau wajen tafsiri. Kaga nan Allah ya ambaci tafsiri a Qur'ani karara. Sai ka tambaye shi, kai malam, ina ne Allah ya ambaci maulidi a Qur'ani? Tunda kai magana kan tafsiri ne, to gashi Allah ce wa sana tafsira ko? Ina ne Allah ya ambaci maulidi a Qur'ani? Ɗaya kenan. Na biyu, akwai sahabbai waɗanda sun shahara wajen tafsiri irin su Ibn Abbas, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Annabi kuma shi ke musu ma tafsirin Qur'ani in baka sani ba. An gane? Kuma watan Ramadan shine watan tafsirin, domin mala'ika Jibril yakan sauko ya koya ma annabi Qur'ani. Kuma koya masa ai ba karatu ba ne, ce ga abin da Allah ta'ala me ma'anar tafsiri. Saboda tafsiri yana da asali. Ba ma mai wannan magana sai wanda bai fahimci ma inda musulunci ya dosa ba. Kawai an rutsa shi ya rasa abin da zai ce, sai kamo can ya kamo nan. To ita kuma ƙarya fure take ba ta yaya. Amma ga ya mana maulidi, annabi ya yi shekara bai yi ba. Annabi ya shekara 23 bai yi ba. Sai na Abubakar ya shekara 2 da wata 3 da kwana 10 bai yi ba, kenan baya son annabi. Sai na Umar ya yi bai yi ba. Usman ya zo bai yi ba. Ali bai yi ba. A taƙaice, in ji al'imamu Suyuti, ba a kirkiro maulidi ba sai bayan shekara 400 da annabi ya bar duniya. Kuma asali ma sun yi ne saboda kwaikwayon Kirista. Saboda haka masu yi, ku je ku ci gaba da maulidin, ku ci kuɗi, ku samu kuɗi a ci nama, magana ta ƙare. Amma ba ku da dalili ku ce wai to ai shikenan tafsiri. Tafsiri na da asali a Qur'ani. Kawo min asalin kai abin da kake na bid'a. Ai kamar misali da na taɓa faɗa ne wata ran a New York, nake a New York na taɓa faɗa nake cewa hatta fidda'u sai da yawa yan bid'a suka rikice, fidda'u saboda ba kwa karatu. To an samu addini ba kwa karatu sai bid'o'i kuma.
Ikon Allah. Wato abin tausayi, abin ban mamaki. Wai ba wahabiye ne fa yake cewa yan ɗariƙa wai sai suka ruɗe saboda ba kwa karatu. Ba wahabiye kai ne zaka gaya mana baka karatu, wanda ba wani malamin ka tun daga kansu Abubakar Gumi face da malamanmu da komai da iliminmu suke gadara. Yau ba wahabiye shine yake cewa ɗan ɗariƙa saboda baka karatu. Abin mamaki kuma gashi sai ya zamana shi ya bata a cikin rububi. Ya jawo aya wai yana faɗin Allah tabaraka ta'ala da cikin suratul Furqan, wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Wai wannan aya ita ce yake ba da hujja cewa ai ga tafsiri Allah ya ambace shi a Alqur'ani.
Mala'ika Jibrilu ma yakan zo wajen manzo Allah da azumi, yakan zo yudarisuhul Qur'an, yana mudarasan Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kaga ya gwada maka ana yin tafsiri. Abu ne mai sauƙi, tambaya ce mai sauƙi. Idan ana yin tafsiri kamar yadda ka faɗa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye majaki bakin manzo Allah kamar yadda ake ja maka baki? A wani lokaci manzo Allah ya zauna a cikin masallacin Madina sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam? Ya zauna, Annabi Muhammadu ya zauna, aka samu Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Uthman ko Sayyidina Ali suka ja masa baki, ko ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah suka ja wa manzo Allah baki. Yaushe aka yi haka? Ina gurin yake? Da wannan katobarar da zaka jawo wannan ayar kawai ka ce wai wannan ayar tana gwada tafsiri, irin tafsirin da kai kake yi yau an ritsa ka, ka kasa ba da hujja, sannan kuma kana kawai maulidi hari. Sannan yan uwa, bari ku sha wani abun mamaki. Ita wannan ayar ta 33 cikin Suratul Furqan, ga al-Imamu Dabari. Shin wannan tafsirin malam da Allah ya faɗa, wala ya tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira, tana nufin irin tafsirin da ku kuke yi da azumi da mu muke yi, a zauna ga majabaki ga kaza ana fassara Alqur'ani, irin wannan tafsirin ne shine a cikin wannan ayan? Abinda ayan nan take nufi, kafiran Makka sukan zo su faɗi wasu maganganu da sunan wasu misalai da wasu kwatance-kwatance da sunan suna kwaikwayon abin da manzo Allah yake yi. Sai Allah ya ce idan sun faɗi wani abu sai mun kawo abin da ya fi nasu bayyana. Kaga Allah ne tabaraka ta'ala, wahayin da Allah yake wa manzon Allah, Allah yana faɗan wahayi ne, bayani na Alƙur'ani, ayoyinsa a bayyana suke, shine ma'anan tafsiran ɗin. Kai kuma kana cewa wannan tafsirin ya zo Alƙur'ani. A ina ne aka ce wala ya tunaka bi mathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira, ka zauna da watan Ramadana ka tara jama'a ka dinga fassara musu Alƙur'ani, shine fassara wannan aya? Duk malaman tafsiri ba wanda ya fassara wannan. Al-Imamu Dabari ga abin da ya ce, yaqulu ta'ala dhikruhu wala ya'tika ya Muhammad ha'ula'il mushrikuna bi mathalin yadribunahu. Ya Rasulallahi, waɗannan mushrikai ba za su zo maka da wani misali da za su dinga buga maka ba, illa ji'inaka, face sai mun zo maka minal haqqi, da wani zance na gaskiya, bima nubtilu bihi ma ja'u bihi, na yanda za mu ɓata abin da suka kawo maka, wa ahsana minhu tafsira, maganan mu sai ya fi maganan su bayyana da bayani. Ka ji ba abin da ayat take nufi. Gashi wannan waye faɗi wannan? Al-Imamu Dabari, shaykhul mufassirina, shaykhul mufassirina shi ya faɗi wannan. Kai kuma ka zo kana kafa hujja da wannan ayar da cewa wai wannan ayar tana gwada tafsiri da azumi. Me yasa ba za a ji tsoron Allah ba? Sannan ya ce kama haddasana al-Qasim qala sana al-Husayn qala sana Hajjaj an Ibn Jurayj, ya ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi, qala al-kitabu bima taruddu bihi ma ja'u bihi min al-amsal allati ja'u biha wa ahsana tafsira. Duk lokacin da suka zo maka da wani abu ya Rasulullahi, sai mun kawo maka Alƙur'anin da zai yi raddi akan abin da suka zo da shi na kwatance-kwatance da kuma kyakkyawan bayani wanda zai gwada nasu ƙarya yake yi. Ka ji ba fassaran aya? Ba yanda wani malami ya taɓa fassara ta da cewa wai ka zauna da Ramadana ga maja baki ya ja maka baki, ka yi wa mutane a ja maka aya ta kaza, mun tsaya a sura ta kaza. Ba malamin da ya taɓa fassara wannan ayan a haka. Ga al-Imamu Dabari. Kai daga ƙarshe ma ya ce wa uniya bi qaulihi wa ahsana tafsira, ya ce abin da ake nufi wa ahsana tafsira, mafi kyan bayani, mafi kyan tafsiri, ya ce wa ahsana mimma ja'u bihi min al-masali bayanan wa tafsilan. Wahayin da muke maka shine mafi kyau akan abin da kafirai suka zo da shi, wanda yake kunshe da cikakken bayani da warware ƙarya da bayyana gaskiya filla-filla. Wa binahwi alladhi qulna, al-Imam Dabari ya ce irin wannan tafsirin da muka yi wa wannan ayan, qala ahlut ta'awil, haka malaman tafsiri duk suka fassara. Ba ana nufin tafsirin da zaka zo ka zauna kake yi da azumi ba. Ga al-Imam Dabari. To yaushe kuma kana ce wasu wai a jahilai ba su yi karatu ba, kuma gashi kai ne ba kai karatun ba, gashi kai ne ba kai karatun ba. Wannan kun ji al-Imam Dabari na ɗaya. Al-Imam al-Qurtubi ya ce a tafsirin Qurtubi ya ce qala Dahak wa ahsana tafsira. Me ma'anan wa ahsana tafsira? Irin tafsirin da kake ga majabaki ga a cikin Ramadana a zauna sai Ramadana ta zo ake yi. Ya ce a'a, ana nufin ai tafsilan, Ai bayani filla filla. Wal ma'ana ahsanu min masalihim tafsilan, ma'ana Qur'anin da muke baka yafi irin misalai da kafirai suke kawo maka na kwatanci. Shine fa ma'anan ayan. Gashi ya ce fa huzifa li ilmi sami'i, sai aka shafe wannan kalmar matsalihim din saboda an san mai sauraro zai gane me ake nufi. Wakila wasu ma suka fassara suka ce wala ya tunaka bi mathalin ka qaulihim fi sifati Isa innahu khuliqa min ghairi abin. Yace ba wani magana, wasu malaman tafsiri suka fassara ayan wala ya tunaka bi mathalin, ba za su kawo maka wani misali, wani kwatance na cewan Annabi Isa fa ka lura da shi ya Rasulullahi an halicce shi ne ba tare da baba ba, illa ji'inaka bil haqqi, face sai mun zo maka da bayanin da yafi nasu gaskiya, ai bima fihi naqdu hujjatihim, ta yanda zai warware hujjansu na cewa Annabi Isa bai da baba, saboda su gane ai ga Annabi Adamu iz khuliqa min ghairi abin wa ummi, shi kuma an halicce shi ba tare da uba ba, ba tare da mahaifiya ba. Wa ahsana tafsira din kenan. Al-Imam al-Qurtubi gata a ina ka taɓa rawaita cewa tafsirin da kake a azumi? Challenging yana nan, ka kawo gurin da aka ce ai tafsiri da azumi, muna bara, kawo gurin, guri ɗaya muna bara, kawo gurin akwai. Wannan wani irin musiba ne saboda Allah. To bayan wannan yan uwa ga Ibnu Kathir shi ma haka ya faɗa, ya ce wala ya tunaka bi masalin ai bi hujjatin wa shubhatin, in sun kawo maka wata hujjansu da wata rubabbiyar shubhansu, illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira, ai wala yaquluna qawlan yu'ariduna bil haqq, ba wata magana da za su faɗa wanda za su kishiyanci gaskiya da wannan maganan, illa ji'inahum bima huwa al haqqu fi nafsi al amri, face sai mun zo musu da abin da yake shine tabbataccen gaskiya, wa abyan, da wanda ya fi bayyana, wa awdah, wanda ya fi fitowa fili, wa afsah, ya fi bayyana a fili, min maqalati ma akan maganansu. Kaji tafaddal, ka gani ya ce ƙala Sa'idu ibn Jubair an Ibn Abbas, Sa'idu dan Jubairu ya ji daga Ibn Abbas ya ce wala ya tunaka bi masalin ai bi ma yaltamisuna bihi aibal Qur'ani, duk wani abin da za su kawo wanda za su nemi aibi da illa na alqur'ani, illa ji inaka bil haqqi, ya Rasulullahi zaka ga sai mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, ai illa nazala Jibrilu min Allah bi jawabihim, face sai mala'ika Jibril ya sauka da amsan da zai basu, shine ma'anan wa ahsana tafsira. Ba ana nufin irin tafsirin da kake zuwa kai a Ramadana ba, ba wani malami da ya taba faɗan haka, ba wani malami. Gashi ga jawabi, wannan tafsirai uku ne kawai. Da haka malam a ji tsoron Allah, a gyara lamarmura, a fahimci ba haka ake ɗaukan addini ba. Wannan yan uwa ku lura, wannan fa malami ne a cikinsu yake irin wannan karatun, malami shi yake irin wannan kwaban. To dalla ya jahilan cikinsu, in dai wannan shine irin malamin su, to me tsammanin ka ga jahilan cikinsu? Da haka Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu albarkan manzo Allah sallallahu. Bari mu sa shi na biyu mu ji.
Ai baka sani ba, ita matsalar wanda ke yin bid'a ya je ya kirkiro abin da babu cikin addini kuma yana ƙoƙari ya kare. Yanzu misali, idan wani ya ce ai tafsiri ma bid'a ne, sai mu ce to nan akwai abu guda biyu, ku ji ni da kyau, ku ji ni da kyau. Abubuwa guda biyu. Yanzu kai ka yadda ashe maulidi bid'a ne, ya yadda, tun da gashi ya ce eh to ai gashi ma tafsiri bid'a ne, kenan ya yadda tafsiri wato maulidi bid'a ne, har ma yana ƙoƙari ya kare bid'a domin gashi ko ma kuna yin bid'a ne. To nan kaga akwai abu guda biyu. Nan mun yadda maulidi bid'a ne, shi ma yadda bid'a ne, kaga mutum biyu kenan. Tafsiri ba mai da bid'a bane, shi ya ɗauka. A shi kaga two against one, a duniyar hankali maganarsa ta faɗi ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, mecece bid'a? Bid'a duk abin da aka ƙirƙiro bayan manzon Allah ya bar duniya, wanda abin ba shi da asali cikin addini, me yi yana ganin ibada yake yi, inda zaka ce ba ni hujja ba zai iya baka ba. Shi yasa manzon Allah ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min farad, duk wanda ya kirkiri abin da dacen babu shi to an maida mai. To sai ka ɗauki misali tafsiri.
Shin fassara Qur'ani ba shi da asali tunda akan tafsiri aka yi magana? Wala yatunaka bi mathalin illa.
To, yan uwa, kun ji batun wannan bawan Allah da yake faɗa, abin tausayi, abin dariya, wallahi abin tausayi, abin dariya. Maulidi, ai maulidi bidi'a ne. An zo wato in ka zo ka ce maulidi ka yadda, tunda ka ce tafsiri ma ai bidi'a ne, ma'ana ka yadda maulidi bidi'a ne. Sai yasa dan haka mu ma mun yadda, su ma sun yadda maulidi bidi'a ne, mun yadda maulidi bidi'a faɗansa. Dan haka kaga ya zama to two against one. Wannan irin lissafi ne. Ai akwai abin da ko da yake ba ku karanta ilimin da yake sa hankali ya daidaita, ma'aunin hankali, mantiq, ba ku karanta mantiq, duk an haramta muku. Sai sa ko magana za ku yi sai ku yi magana abin dariya. Nahawu yana gyara harce kamar yadda ilimin mantiq yana gyara ƙwaƙwalwa. Da malam ya san ilimin mantiq zai karanta abin da suke ce mai fardul muhali laysa bi muhal, amma bai san wannan ba, bai san wannan ba. Da haka sai yake neman yayi wani irin kwatance a kwaba, a kwaba, wanda kwatancen misali in ma an ce ga waɗanda daga cikin wanda suka yadda da maulidi suka tafi maulidi bidi'a ne, to sun tafi a maulidi bidi'a wace irin bidi'a? Irin fahimta da kai kai wa bidi'a, ko kuma suna da wata fahimta daban da suka yi wa bidi'a? Wannan abu na ɗaya kenan. Kaga ya kamata malam ya daidaita kwakwalwansa a nan gurin. Kwatancen da ya bai ba, ba haka ake kwatance ba. Sannan kuma akwai wanda ba su ɗauki maulidi bidi'a ba ne, sun ɗauki maulidi a mazaunin sunnar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma suna da hujjoji da suka dogara da shi. Sannan kai yanzu da tafsirin da ka tashi bayarwa aka nemi ka ba da hujja, wannan ayar da ka jawo wala yatunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira, wannan mafhumin ka ne ko mandukin ayan? Ba mandukin ayan ba ne, mafhumin ka ne. Cewan dan an kira kalman tafsir maulidi bai zo alqur'ani ba, wannan shi yake gwada me? Kaga wannan ai akwai rashin fahimta a ciki. Tsakani da Allah ayi haƙuri, Allah shiga fatta malam. Daidai yake da abin da muke gaya muku cewan yanzu misali dan ka ce an ce tafsira, tafsiri ya zo alqur'ani, daidai fa yake da yanzu ce maka wa allahu istaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an ghadaqa. Wa allahu istaqamu, da za ku daidaita ala tariqati akan dariqa, sai in ce maka kaga Allah ya ambaci dariqa alqur'ani, kai kuma kawo min yanda Allah ya ambaci wahabiyanci da idalanci da kin annabi da salafiyanci. Zaka iya kawowa? Kaga ba za ka kawo ba. Kuma in na gaya maka wannan aya wa Allah istaqamu ala dariqati, na ce maka dariqa Allah yake nufi, zaka yadda? Kaga ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba. To dan me yasa zaka zo ka ce wai wala tunaka bi mathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira, yana nufin tafsirin alqur'ani? Wannan abun akwai khalt. Dan Allah, dan Allah ku dinga tausayawa kanku. Wani magana in kun yi abin dariya, abin dariya. In dai malamai, malaman salafiya za su kasance haka tsakani da Allah, to me tsammanin ka da jahilan cikin su? Sannan kuma cewa wai al-Imamu Suyuti ya ce maulidi ma ai bid'a ne sai bayan shekara kaza ya zo. Al-Imamu Suyuti yana maganan maulidi ne ko yana maganan bikin maulidi? Ka bambance. Yana magana biki lokacin maulidi shi yake magana, ya ce bid'a ne mai kyau, ba maulidi ba. Yana magana bikin maulidi, amma maulidi gundarinsa yana da asali mana. Manzo Allah ya yi, ya manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, annabi ne ya gaya mana cikin hadisin Muslim ko wasu ila an yawmil ithnaini, an tambayi manzo Allah game da azumin ranar Litinin. Ƙala, manzo Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, a wannan rana ne aka haife ni. Gashi wulidtu, kalmar maulidin. Dan me kake azumi ya Rasulullah? Ya ce saboda maulidina a wannan ranar aka haife ni. Kace kuma annabi bai yi ba. Kaga a nan maganar da kullum muke faɗa, sai muka ce muku sai dai ku ce kaifiya ne ku kuke da jayayya a kai. To kaifiyan za ku zo, me yasa ku ba kwa yin azumin, me yasa ku ba kwa yi yanda annabi? Sai mu ce maka a'a, an samu sahabbai su ma sun yi maulidin annabi, sun yi murna da samuwan annabi ba kuma ta hanyar azumi ba. Sahabbai sun yi murna da samuwan annabi ba ta hanyar azumi ba. A ina? Taho mu tafi cikin Annasa'i, in ma hutar da kai, tafi cikin littafin da Albani ya yi, Sahihun Nasa'i, wanda Albani ya ce hadisi ne sahihi, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, ya ce kharaja Mu'awiyah radiyallahu anhu ala nasin wa hum julusun. Wata rana Mu'awiya ya fito ya samu wasu mutane suna zaune. Faqala, Mu'awiya ya ce ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Qalu, suka ce jalasna nazkurullah azza wa jalla, mun zauna ne muna ambatan Allah. Faqala, sai ya ce Allah akwai ta, Allahu ya ɗauka, Allahi duka. Duka wannan karatu ne na malaman Arabiya, amma duka ma'anan ta yi. Allah, Allahu, Allahi. Ma ajlasakum illa zaka, kun rantse min ba abin da ya zaunar da ku sai haka? Qalu, suka ce Allahu ma ajlasana illa zalika, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan, mun zauna ne muna ambatan Allah. Qala, sai ya ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ku sani ban sa ku ku rantse dan ina zargin ku ba, in ji Muawiya, walakin wala lakum wa ma ahadun bi manzilati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqallu hadisan anhu anni. Duk cikin annabi ba wanda yake da kusanci da annabi a irin matsayina wanda kuma yake da ƙarancin hadisi daga annabi kamana. Walakin, sai dai, kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala halqatin wa hum julus. Wata rana na ga manzo Allah ya fito wajen wasu mutane ya same su suna zaune. Faqala, ya ce ma ajlasakum, me zaunar da ku? Qalu, sahabban nan suka ce jalasna nazkurullah, mun zauna ne muna ta zikiri, muna ambatan Allah azza wa jalla, wa numajjiduhu, muna kambama shi, alama hadana lil Islami, saboda Allah ya shiryar da mu zuwa ga musulunci, wa manna alaina bika, da kuma Allah ya mana baiwa da samunka. Allahu akbar, tafaddal. Sahabbai sun zauna suna zikiri suna yaba wa Allah saboda Allah ya musu abu biyu. Na farko ya shiryar da su musulunci, na biyu ya ba su annabi, ya samar musu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Murna da samuwan annabi yasa suka zauna suna zikiri. To kaga sahabbai a nan sun yi zikiri, suka yi azumi, suka yi irin na manzo Allah? Ba azumi suka yi ba. Kaga sun yi. Cewan sahabbai ba su yi maulidi ba, annabi bai yi ba, wannan ƙarya ne, ka kwaɓo ta. Kai kuma tafsirin ka irin wanda kake yi, kawo gurin da annabi ya zauna aka ce gashi nan an ja masa baki an yi kaza da irin kafiyan da kake kawo gurin. Kawo sunansa bidiya ko ka ki ko ka so. Manzo Allah ya ce Allah ma ajlasakum illa zalik, kun rantse da Allah ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Qalu, suka ce wallahi muna rantse maka ma ajlasana illa zalika, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Qala, manzo Allah sai ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ku sani ban sa ku ku rantse dan ina zargin ku ba, walakin akhbarani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ne zo ban labari, anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul mala'ika, Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa mala'iku alfahari da ku. Hadisi sahihi. Sahabbai sun zauna suna murna da samuwan annabi. Ka ce babu. Annabi ya yi azumi ya ce dan an haife shi a wannan ranar, ka ce babu. Da aka Al'imamu Suyuɗi da duk malaman da suke magana kaji sun ce bid'a ko wani abu, suna maganan a'a bikin ne, bikin. Kuma su ma bid'an a wace iri? Al'imamu Suyuɗi bid'a mai kyau, Ibn Hajar al-Asqalani, duk bid'a masu kyau suka ɗauki abin. Sannan kuma akwai malaman da suka tafi ba akan bid'an ba. Kuma wannan na cewan sahabbai da suka ce wa manna alaina bika, Allah ya mana baiwa da samun ka muke murna, ai Alqur'ani ya faɗa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haƙiƙa Allah ya yi wa muminai babban baiwa, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da Allah ya turo musu wani babban annabi daga cikinsu. Annabin ne ya zo ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koyar da su alqur'ani, wal hikma, yana koyar da su hikima, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, wanda kafin zuwan annabi da suna cikin bata wanda yake mabayyani. Ashe kaga Qur'ani yayi jawabi, hadisi yayi jawabi, ga fa abu a fili. Sannan faɗin Allah qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ka gaya musu saboda falalan da Allah ya yi musu na musulunci, wa bi rahmatihi, tafsirin dan Abbas ya ce da rahama samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa bidhalika falyafrahu, su haɗu su yi farin ciki, su haɗu su yi farin ciki rahamar annabi. To me farin cikin da zaka yi? Duka irin waɗannan. Sannan ayoyi zaka ga malamai da suke ta kawowa kamar irin su Maulana Shehu Ibrahim, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk labarbarin manzanni ya Rasulullahi muna kissanta maka dan mu tabbatar da zuciyanka. Mu ma mun zo wajen maulidi ana kissanta mana tarihin manzo Allah dan a tabbatar da zuciyarmu. Wannan shine hakikanin abu. Ga fa abu a fili. Sannan malam da ya taso maulidi a kaza kaza kaza, me yasa ra'ayinka ya saba da na ubangidanka? Ibnu Taymiyya gata, ga Iktida'us Siratal Mustaqim, ga Ibnu Taymiyya, bari mu ji me ya ce.
A mai irin nawa shafin ya tafi shafi na 249, ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Za mu ji me ya faɗa akan abin da ya shafi maulidi. Kaga bai kamata ka zo kai kawai ka dinga ɗauko abu da son zuciya haka ba. Bari mu ji Ibnu Taymiyya ya ce wa kazalika, haka ma yuhdithuhu ba'dun nasi, abin da wasu mutane suke fararwa, imma mudahatin lin nasara, imma mudahatin lin nasara, ko ya zamana suna kwaikwayo da kiristoci ne, fi miladi Isa alaihi salam, cikin abin da cikin aihuwan Annabi Isa, wa imma muhabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zamanto suna yi ne saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'aziman lahu, da girmama annabi. Wallahu, Allah tabaraka wa ta'ala, qad yusibuhum, haƙiƙa zai ba su lada, ala hadhihi mahabbati, zai ba su lada akan wannan soyayyar da suke gwada wa annabi, wal ijtihadi, da wannan ijtihadin da suke yi, la alal bida'i, ba akan bid'an ba, min ittikhadhi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam idan, ta yanda suka mai da maulidin manzo Allah ya zamanto idi. To ku lura da bayanin Ibnu Taymiyya daga kyau a nan, min ittikhazil maulidi idan, ta yanda suka mai da maulidi ya zama idi. Ibnu Taymiyya yana inkarin maulidi ne ko yana inkarin idin maulidi? Za ku ga yana inkarin idin maulidi, ba yana inkarin maulidi ba. Kuma a idin ma Ibnu Taymiyya ya ce in ƙaunar manzon Allah ce ta sa su suka yi, Allah zai ba su lada, Allah zai ba su lada. Duk Ibnu Taymiyya dai ka duba, ya fi ku nutsuwa, ya fi ku hankali. Sannan a shafi na gaba ma Ibnu Taymiyya sai ya ce fata'azimul maulidi, a shafi na 251 ya ce girmama maulidin annabi, wattikhazuhu mausiman, da riƙan maulidi a mazaunin biki. Kun gani, ba yana maganan maulidin ba, bikin. Ya ce qad yaf'aluhu ba'dhun nasi, wasu daga cikin mutane suna yi, wa yakunu lahu fihi ajrun azim, sai wa yakunu kuma zai yana yiwuwa tabbas a samu lada mai girma a cikin maulidi, li husni qasdihi, saboda kyakkyawan niyyar mai yin maulidin, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma yanda mai maulidin yake girmama manzon Allah, kama qaddamtuhu laka, kaman yanda na gabatar maka a baya. Sai ka ji sun zo suna fakewa, ai Ibnu Taymiyya ce wallahu qad yusibuhum, wataƙila Allah zai ba su lada. To ce maka aka yi qad duk lokacin da ta shiga cikin fili mudari'i take ba da shakku. Tana da ma'anoni da yawa a jikin fili mudari'i, har tana da ma'anan at-takthir, yawaita abu, Allah zai yawaita ba su lada, za ta iya ɗauka. Tana da ma'anan at-taqlil, Allah zai iya ba su lada ɗan kaɗan. Tana da ma'anan ash-shakku, Allah zai ba su wataƙila Allah zai ba su lada. Tana da ma'anan at-tahqiq a jikin fi'ili mudari'in. Duka wannan mun sha yin karatu a kai, saboda malaman ku ba karatu kuke ba, sai sa ba ku ganewa. Kuma Ibnu Taymiyya a nan sai yayi wata magana mai kyau, sai kaman yana yi da waɗannan wahabiyawan, sai ya ce wa kasirun minal munkirina li bida'il ibadat. Kaga waɗannan masu yawan inkari maulidi bid'a, an ɗauke shi ibada, ya ce masu yawan wannan inkarin, tajiduhum, zaka same su, muqassirina fi fi'il sunani min zalika. Zaka ga sunnar da suke faɗa ɗin ma ba sa yi a baki, inkarin kawai suka iya amma babu sunnan. Sai ya ce awil amri bihi, ko ba sa umarni ma a yi sunnan. Ya ce wala Allah hala kathirin minhum, da yawa za ka samu halin masu cewa bid'a bid'a, masu irin wannan inkarin, ya ce ya kunu aswa min hali man ya'ti bi tilkal adatil mushtamala ala nau'in min al karaha. Za ka samu halin su yafi muni akan halin waɗanda suke zargin su da yan bid'a ne, masu aikata bid'a. Tafaddal, in ji Ibnu Taymiyya. A shafi na baya kuma ya ce ma kai, ya ce ka kaddara yanzu ka samu mutane suna yin wani abu da kai kake ganin a wajen ka bid'a ne, amma sai ya zama na mu wannan abin muna yi ne don bayyana san annaba, amma kai a tunaninka maulidi bid'a bid'a, amma mu mun ce don san annabi muke. Ibnu Taymiyya ya ce to idan ka lura ɗaga su daga kan wannan abin zai sa su su koma kan wani abin da ya fi wannan abin muni. Ibnu Taymiyya ya ce to ka bar su akan abin da suke, tunda ka san ka zo ka ce zaka raba mu da manzan Allah, kaga kiyayya annabi zaka haɗa mu da shi, zaka mai da mu cikin ku mu koma kin annabi, Allah ya kiyaye, nasallallahu salama. To da ka mai da mu mu koma cikin ku makiya annabi, gwanda ka bar mu akan san annabi na maulidin, koda kana kallon sa bid'a ne, inji Ibnu Taymiyya. Gashi abin da yake faɗa, ya ce Athani, na biyu, an tad'uwan nasa ila sunnati bi hasbil imkan, ka kira mutane zuwa ga sunna gwargwadon iyawanka. Fa idza ra'aita, idan ka ga manya amalu hadha wala yatrukuhu illa ila sharrin minhu, in kaga wanda yake aikata irin kira zuwa ga sunna amma baya barin sa sai dai zuwa ga abin da yafi sharri a kansa, ya ce to manya amalu hadha, kaga mutum yana aikata wani abu, wala yatrukuhu, ba zai bar abin da yake aikata ba, illa ila sharrin minhu, sai dai in zai koma kan abin da yafi wannan sharri. Ya ce to fala tad'u ila tarki munkarin bi fi'li ma huwa ankaru minhu. Kar ka yadda ka kira a bar wani abu wanda ƙarshe wanda ka kira ya bar wannan abun zai koma kan abin da yake ya fi muni akan abin da ka same shi. Misali, kun ɗauke mu cewa muna kan bidiya a wajen maulidi. Ibn Taymiyya ce to kar ku kira mu mu bar annabi, mu bar san annabi, mu dawo cikin ku makiya annabi. Ku bar mu tare da annabin ko da kuna kallon abin da muke yi na soyayyan annabin bid'a ne, in ji Ibn Taymiyya gashi. Ya ce ya fi alkhairi, min fi kusa da alkhairi akan mu komo cikin ku makiya annabi, saboda kin annabi ai ya fi sharri akan abin da kake cewa soyayyan annabi ne ya jawo aka yi bid'a. Wannan magana ce ta Ibnu Taymiyya. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah malam, wannan nasiha muke yi. Ku dinga kiyaye harcen ku, abin da ba kwa yi, ba ka maulidi ka ja baki ka yi shiru, ba ruwanka, ba ruwanka. Lasta alaina bi wakil, kai ba wakili ne akan mu ba, kuma lasta alaihim bi musaitir. Yawa, ba ruwanka, ka ja baki kai shiru, ka ja baki kai shiru. Ba ka san annabi, mu ka bar mu muna san annabi. Kana kin annabi, mu ba za mu ki annabi ba, je kai ta kin annabi, kai ma muna roƙon Allah ya shirye ka. Duk wanda baya son annabi ya haƙuri, mu muna son annabi. Kiransa ba zai amfanar ba a ce mu kar mu so annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da haka wannan shine takaitaccen jawabi, takaitaccen raddi akan maganar da wannan malamin yayi. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.